الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala sake dawo da mu wannan rana ta Alhamis, yau 17 ga watan Zulqa'ada ko hijira na 1446, wanda kuma daidai 15 ga watan 5 shekara 2025 miladiya, inda muke karatu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin tuna da Sarkin Musulmi Bello, Allah ya gafarta masa, inda muke shafi na 30 daidai ko, inda muke bayani dai akan zikiri, nawaya zikirullah, wato niyoyin da mutum ya kamata ya kulla a ransa idan zai ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin shi wannan zikiri ba ƙaramin al'amari ba ne. Mafi wato soyuwar aiki a wurin Allah babu kaman ambaton Allah, kuma shi ya fi ma ciyarwa da yin jihadi. Mun yi bayani da shin fallarsa, shi ne mafificin wani taska da mutum yake iya ajiyewa a matsayin na bawan Allah, namiji ko mace. Kuma yana sanyawa shi zikirin nan dai ya sa ɗan adam ya zama ya riga kowa, ya yi fintinkau gobe kiyama, hatta shuhada. Mun yi bayanin wannan. Yana sa natsuwa da kwanciyar hankali. Wanda yake da damuwa baya samun kwanciyar hankali, na jin tsoron inuwarsa, to ya yawaita zikiri, ambaton Allah, zai samu natsuwa. Dan Allah ya ce: "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Saurara, da ambaton Allah ne zukata suke samun natsuwa, zuciya tana rayuwa. Wanda yake baya ambaton Allah kamar mamaci ne a wurin Allah. Muka yi bayani na bakwai cewa yana ba da ƙarfi da nishaɗi a cikin jiki. Wanda ya riƙe Alƙur'ani mai girma yana ambaton Allah da yawa, muna da shafi na 30 ko? To wannan zai samu nishaɗi a jikinsa, Allah zai ba shi ƙarfi na jikinsa. Za ga ya kai shekaru masu yawa, amma ga kuma Allah ta'ala ba shi lafiya, ya fi wani ma sauyin lafiya ba. Wannan ba ƙaramin hikima ba ce a ciki da kuma wani sirri. Na takwas, shi zikirin nan yana yaye maka baƙin ciki da damuwa. In kana yi ba za ka samu damuwa da yawa ba. Na tara, yana zama kangiya daga shaiɗan. Shi yasa ma musulunci nuna mana ashe riga ana rigakafi. Idan mutum zai shiga bayi zai yi addu'a kafin ya shiga, saboda me? Komai yana iya faruwa gare shi. In za ka shiga bayi, kamar yadda hadisi ya inganta, ka ce: "Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith." Da sunan Allah za ka shiga wannan bayi, ka ce: "Ya Allah, ina neman tsarin ka tsayin daga sharrin shaiɗanun aljanu maza da matansu." Shine min al-khubuthi wal khaba'ith. Kaga wannan rigakafi ne kafin ka shiga, ka shiga da ƙafa hagu, in ka fito kuma ka ce gufranak. Wannan ya tabbata cikin sunna. In za ka kwanta bacci akwai addu'ar da ka dinga yi, in ka tashi akwai addu'a. Duk waɗannan azkar ya kamata mutum ya iya su ya koya. To za mu tashi yau a na 10 ne ko? Daga cikin waɗannan abubuwa da ya kamata idan muna zikiri mu hararo su a ƙoƙarin mu. Na 10 a shafi na 30 dai, nan ba ta 10, ya ce shi zikirin nan amanun minan nifaq. Amanun minan nifaq, za ka samu aminci daga afkawa cikin munafinci. Allah zai raba ka cikin munafikai. Sallah zikiri ce, karatun Alƙur'ani zikiri ne, tasbihi da tahmidi da tahlili shi ma duka. In an ce tahmid shine mutum daga alhamdulillah, alhamdulillah. Tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Akwai hauƙala, la haula wala quwwata illa billah. Duk wa'annan idan mutum yana yi zai samu aminci daga munafinci, ba zai afka cikin munafinci ba. Don munafinci fitina ce. A ce ka wayi gari kana cikin munafikai, to wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah ka tsare mu da munafinci. To shi zikiri amanun, zai sa ka samu aminci daga munafinci. To ƙarƙashin wannan akwai laduba na yin zikirin nan. Na farko, kamar yadda muka faɗa cewa shi zikiri, ambaton Allah, min afdalil a'mal, ya daga cikin mafi kyawun, mafi fallan ayyuka na ibada, ko shine mafi ɗaukaka a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, mafi girman lada. Saboda haka duk wa'annan abin da mutum ya yi zai samu lada mai ɗimbin yawa.
Yace huwa min a'zami ma amara Allah ta'ala bihi fil Qur'an, kuma shine abin da Allah ta'ala ya umarni da shi a cikin Alqur'ani mai girma. Saboda haka shine mafi girman abin da dan adam zai iya yi. Don haka sai mu dage mu yawaita shi kamar yadda Qur'ani da sunna suka tabbatar akan cewa akwai lada mai wato wannan ladan bai samuwa yadda ya kamata sai mutum ya tsare wa'annan laduba. Ladabi na farko ƙarƙashin wannan, al-ikhlasu lillahi ta'ala fi dhikr, mutum ya tsarkake niyyarsa lokacin da yake wannan zikirin. Kada ya ringa yi dan ya burge mutane, kada ya yi dan a gan shi. Duk wa'annan abubuwa sai ka nisance su, kama huwa ma'ruf, kamar yadda yake abu ne sananne, domin shi ikhlasi akan dukkan wani aiki ana buƙatar shi, cikin magana ne ko aiki ne, sharaɗin da cikin sharuɗa na inganci karɓar aikin bawa a wurin Allah. Idan babu ikhlasi, ba yi don Allah, ka yi don wani ya yaba maka, to baka da lada a wurin Allah. Shi yasa Allah yake cewa qul inni, barakallahu fikum, qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din. Qul inni umirtu, ni an umarce ni ban sallama, an a'budu Allah, an bauta wa Allah, mukhlishan lahu ad-din, ina mai tsarkake shi wurin bauta, shi kaɗai zan bauta. To wajibi ne ga wanda yake zai na so ya ambaci Allah, yana ambaton Allah, to lalle fa ya dinga tunawa ikhlasin nan yayi don neman yadda Allah da kuma kwaɗayin samun rahamarsa. Kada ya saboda riya, har a dinga cewa fulanu min zakirin Allah kasira, ai wani yana daga cikin zakiru, har wasu ma suna ba kansu suna shi zakiru ne, jama'a ma suna kiran shi da wannan suna. To kada ka yarda, wannan zai bata maka aikinka. Inna hadha riya mimma yahbudu al-amal as-salih. Wannan riyar da mutum yake yana aiki yana so a yaba mishi ko a dinga kiran shi da sunan ma, ya daga cikin abubuwan da suke bata mutum ayyukan shi. Ƙarƙashin wannan dai cewa zikiri yana zama aminci daga munafinci, akwai ladabin da ake so kula shi. Na biyu, al-iksaru min az-zikri ala kulli hal, kowane hali kake dinga ambaton Allah, in dai ba inda aka ce ba ambaton Allah ba, kamar da ake wani wuri ne na bayi da sauransu. Fa innahu min afdal a'mal, domin shi zikirin ya daga cikin mafi kyawun ayyuka, mafi ɗaukaka a wurin Allah. Yace wa huwa iwadun an taqsir fi ba'd al ibadat, shi zikirin ma yana zama wato ya taimake ka, ya zama makwafi na wasu abubuwa da kai sakaci baka yi su da kyau ba na ibadu, sai Allah ta'ala ya cike maka. Wa iwadun an taqsir qiyamil layli, yana zama kuma makwafin in mutum ya kasa yin qiyamul layli, wa siyamun nahari, ko ya kasa yin azumi na da rana, to zikiri yana zama makwafin su. Wa huwa min a'zamil qurbati ila Allah Tabaraka wa ta'ala, yana daga cikin mafi girman abubuwan da dan adam yake iya neman kusanci zuwa ga Allah ta'ala da shi. Wa mimma yaj'al al-muslimu fi ma'iyyatillah, in dai kana ambaton Allah to Allah na tare da kai da'iman a koyaushe. Wa qad qala Allah ta'ala, Allah ta yake cewa ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira, ya kun da ku imani ku ambaci Allah ambato mai yawa, wa sabbihuhu bukratan wa asila, ku yi tasbihi ku tsarkake shi safe da yamma. Sai suratul Ahzab aya ta 41 zuwa ta 42. Kenan zikiri na da matsayi, amma sai an riƙe wa'annan wato laduba da yake buƙata. Yace wa'annan abubuwa ne wanda ya kamata dan adam ya riƙe su da kyau idan mutum yana son ya samu abin da ake samu na ci gaba a cikin rayuwa. Allah ta'ala sanya mu dace. Yace wannan ya zama shine shiryen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana ambaton Allah a kowane hali shi musulma, ai sawa'un kana qa'iman, abin da ake nufi a nan ba cewa annabi na ambaton ubangijinsa a kowane hali, sawa'an daidai ne kana qa'iman aw qa'ida, annabi na tsaye yana zikiri, yana zaune yana zikiri, ya kashin gida yana zikiri, fi kulli awqati, dukkan lokutansa, a kowane hali, banda waqatu qada'il haja, banda lokacin da zai shiga ya biya bukatarsa a bayi, nan ka ba za ka abu sunan Allah ba in ba irin wannan abubuwan ba. Wa mimma yu'inu ala al-iksar min adh-dhikri umurun adida. To me yake taimakawa bawa? To zai ce shi yayi ma bai iya yi, bai saba da ambaton Allah ba, ko ya fara zai bari. To menene yake taimakawa bawa, namiji ko mace, ya yawaita ambaton Allah tabaraka wa ta'ala? Al'amura ne masu yawa. Daga ciki wayannan al'amura ko da guda bakwai mu ambata. Yake cewa na ɗaya, al-ilmu bi thawab, dan adam ya sami ilimin ladan da ake samu Na yawan ambatan Allah zai sa shi ya samu ya kwaɗaitu zuwa ga wannan zikiri, amma bai da ilimi akan haka, to wannan lada ne ga wuce shi da yawa. Allah ya yi tattali na lada mai ɗimbin yawa ga masu yawan ambaton shi, inda Allah ke cewa zakirin Allah kathiran wa zakirat. Allah zai ba da lada ga masu yawan ambatonsa maza da yawa da masu ambatonsa mata, shine zakirat. A'adda Allahu lahum magfiratan, Allah ya musu tattali tanadi na gafara, wa ajran azima, da kuma lada mai ɗimbin yawa, shine shiga aljanna inda an yi don Allah. Wannan na farko kenan. Me yake sa mutum ya yawaita zikiri? Shine samu ilimin cewa fa duk wanda ya riƙe zikirin nan yana yin kamar yadda shari'a ta karantar, to zai samu lada mai ɗimbin yawa, shine shiga aljanna. Na biyu, tasawwurul janna wan naru da'iman fi zihn. Dan adam ya dinga sawwara aljanna, yana kawo hoto na aljanna a gabansa, yana kawo hoton wuta a gabansa, a kwakwalwarsa. Fa innal insana fi hadhihi hal, domin mutum a wannan hali yanshadu fi zikri, zai yawaita ambaton Allah in yana tuna da aljanna, li tahsili janna wa na'imaha, saboda ya samu aljanna da ni'imarta, wal qararu wal firar min an-nar wa azabiha, kuma zai samu ya guje wa wuta da azabarta. In dai kana tuna aljanna da abin da Allah ya tattali kamar da ayan nan ta faɗa cewa wa zakirina Allah kathiran, masu ambaton Allah da yawa, kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, zakatin alqur'ani mai girma, mutum ya yawaita wannan to zai samu aljanna. Allah ya mai tattali na gafara da dada mai ɗimbin yawa, shine shiga aljanna. To tuna da sawwara aljanna a gabanka, a cikin ƙwaƙwalwarka, yakan sa mutum ya samu nishaɗi wurin yawaita ambaton Allah tabaraka ta'ala don ya samu aljanna da ni'imar da ke cikin aljanna. Shi yasa ƙa'idan za ka yi addu'a ka roƙi aljanna kawai, kuma za ka roƙo ma ka roƙi maɗaukakiya, amma ba a yarda ba ka dinga ta'addanci wurin addu'a, dan akwai ta'addi fi du'a. Za ka ji mutum ya ce, ya Allah ka bani aljanna da mangwaron gidan aljanna da ayaba gidan aljanna da roman gidan aljanna kaza da kaza. Ba a san irin wannan addu'a. In za ka roƙi Allah, roƙi Allah aljanna. Wannan ta'addi ne fi du'a, Allah ya hana mu wannan. Domin za ka yi ma baka roƙi wani abu ba da yawa, wani abu yana nan a zuciyarka ma ba taɓa hararo shi ba, kunnen ka bai taɓa ji ba, duk bayanan da malamai suke yi, idan ka bai taɓa gani ba. Ko za ka roƙi aljanna kawai. Sannan ko ba a son addu'a mutum ya roƙi abin da ya san cewa ba zai same shi ba. Kamar yaya? Wani zai ce, ya Allah ka ba ni fuka-fuki 600 irin na mala'ika Jibril, ni ma in dinga tashi ina zuwa ina komowa. Zai yiwu? Ba zai yi ba. Shi ma wannan ta'addanci ne wurin addu'a, ba irin wannan addu'a. Kada mutum ya yi wannan addu'a, Allah ta'ala ya hana mu. Haka magabata sun yi bayani ɗaya bayan ɗaya akan haɗarin irin wannan addu'a. Na uku daga cikin abin da ke taimakawa mutum ya ta zikiri, istihdaru ma'iyyatillahi ta'ala. Kullum ka dinga tunanin Allah na tare da kai ba. Dan me? Dan Allah ko da yaushe Allah na tare da shi. Wa annahu yaraka da'iman wa yasma'uka, Allah na ganin ka koyaushe kuma yana jin ka. Wa annahu wa'adaka bi ma'iyyatihi idza zakartahu, kuma Allah ya maka alƙawarin koyaushe yana tare da kai inda ka ambace shi. Kama fil hadith al-qudsi, kuma da cikin hadisin qudsi inda yake cewa annahu ta'ala qala, Allah ya ce ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu hina yazkuruni. A cikin wannan hadisi na qudsi Allah ta yake cewa ana inda zanni abdi bi, ina nan inda bawa na yake zato na, wa ana ma'ahu hina yazkuruni. Allah ya ce yana tare da ni wannan bawa, inji Allah ya ce yana tare da shi lokacin da yake ambato na. Mutum ya dinga tuna da wannan lokacin da ka ambaci Allah, Allah na tare da kai. Na huɗu, istihdaru kauni zikrillahi ta'ala hirzan min ash-shaytan. Ka riƙa tunawa fa, kana hararo a ranka cewa fa yawan zikirin da ka dinga halarto da shi a cikin kokon ranka kana yi zai zama ka hirzan min ash-shaytan, kariya daga shaytan allazi yutaridu al-insan, wanda yake ma damat anfusuhu tataraddad fi sadrihi. Wannan shaytan da yake baya rabo da kai, ya kai ya komo, matuƙar ranka yana nan jikinka, shaytan ba zai baka ba. Wallahi malam, sai fa sai ya ga ran ya fita gaba ɗaya. Ko shi ganin zai samu dama a kanka, zai samu dama a kanka. Kuma yadda Imam Ahmad bin Hanbal ya dinga cewa zai rasu, ciwo ya kama shi, irin wannan abubuwan shedan ya je ya dawo, ya je ya dawo, amma Allah ya taimake shi. Saboda haka mu nemi tsari, mu yawaita ambaton Allah, sai Allah ya baka da shedan.
Na biyar, ma'arifatu anna dhikra iwadun, mutum ya san cewa shi wannan zikirin fa wani makwafi ne da Allah zai maida maka da shi an kasiri min ibada, daga wasu ibadoji masu yawa wanda baka samu yi ba. Wa yajbaru taqsira fiha, kuma inda ka samu ɗan rauni sai Allah ya cike maka wannan wurin. Yawan zikiri yana sa wasu ibadun ma da baka iya yin su ba, kila tsufa ya kama ka, rashin lafiya, ko ka yi tafiya. Yanzu mutum ya saba ya zama cikin masallaci ya saurari karatu, ya yi ta zikiri, sai ya tafiya, Allah zai rubuta mai ladan da ya saba yana zama a wannan wurin. Me yafi wannan lada? Tafiya fa, balle a ce ba lafiya, Allah zai dinga baka wannan ladan. Daga cikin gwagwannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Safiya ta tsufa, annabi ya zo wuciya ya ganta tana zaune, ya ce ya manzon Allah, ka bani wani abin da zan iya yi in samu da ina iya ibada a tsaye, in yi nafilfili, in yi kaza, in yi kaza, yanzu ba na iyawa. Sai manzon ke dinga yin zikiri, Allah zai bata duk abin da ta kasa da ba ta iya yi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah kai guda 100, walhamdulillah shi ma haka, wallahu akbar shi ma haka. Sai Allah ya maida mutum qiyamul layl da baka iyawa, sai Allah ya baka ladan. Don wani lokacin zai kai tsufa ko rashin lafiya, baka iya komai sai a zaune ma. Don haka mu gode ma Allah lafiyar da Allah ya ba mu. Na shida cikin abin da yake taimakawa ɗan adam ya yawaita ambatan Allah ƙarƙashin wannan namba na 10 da muke karantawa, yake cewa mulahaza anna dhikra huwa akhafful ibadat. Mu lura cewa wannan zikirin ya fi dukkan ibadu sauƙi a harshe. Yake cewa alal insan wa aqalluha hajatan lil juhud, bai buƙatan wato aiki mai yawa har ya gajiyar da kai. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, bai buƙatan wani wahala. Wala yahtaju ila al mal, kuma shi daɗin shi bai buƙatar dukiya. Ba ka da ko sisi, amma kuma za ka yi ka samu lada mai ɗimbin yawa. Yasa gaya muku a farko cewa talakawan Madina bayan Allah ma sallah a masallacin musulma da suka ga masu kuɗi sun kere su, ai sun nemi cewa manzo ya ba su wani abu da zai zama makwafin ciyar wannan duke da suke su, Allah ya ba su. Don wannan taimakon Allah ne. Ka yi wa wannan, ka taimaka wannan, ka taimaki kaza, ka taimaki addinin ka, kai kaza da dukiyar da Allah ya baka. Shi kuma ga wannan bai da ko bai iya yi, to me ya kamata ya dinga tasbihi, yana tahmidi. Kaga wani ya gina masallaci, kai baka da shi. Kaga wani yayi kaza, baka da shi na alkhairi, ba bakin ciki zaka yi, ka dinga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar, sai Allah ya baka kwatan kwatan abin da yi na lada. Saboda haka shi yasa ne yake cewa aqalluha hajatan lil juhud wala yahtaju ila al-mal, bai buƙatar dukiya shi, amma za ka yi aikin da mai dukiya yi kuma in shi ma ya gano kuma ya dinga yi, ga ci da dukiyarsa ga kuma ƙari akan ƙari. Wannan falla ce Allah ta'ala ke ba wanda ya ga dama. Abu na bakwai ƙarƙashin wannan namba na 10, cewa shi zikiri aminci ne daga faɗawa cikin munafinci. Yace mulahazatun anna dhikra yusa'idu ala ada'i ibadatin ukhra ila janibihi. In mutum ya saba da ambaton Allah yana taimaka masa ya riƙa wasu ibadu na daban ma, ga zikirin yana yi kuma ga wasu ibadu daban. Fal hasanatu tajru ghayraha, shi aikin alkhairi in kai ba yana jan ka ƙara yin wani, yana jan ka ƙara yin wani, ka yi wannan ka sake yin wani kuma wanda za ka faranta bayan Allah ne, za ka yi shi Allah ya yarda da kai. To sai ga abubuwa suna ƙara tafiya gaba ɗaya. Mu koma da cikin littafin mu namba na 11 a shafin 30 cikin wannan littafin na waya, ya ce najatun min al'azab. Shi zikirin da muke faɗa kansa, daga cikin fa'idarsa yana zama tsira daga azabar Allah. Allah zai raba ka da azaba matuƙar wannan harshen naka yana motsawa, yana ambaton Allah, yana karatun Alƙur'ani mai girma, to fa ka rabu da azabar Allah. Allah zai kuɓutar da kai daga azabar Allah. Azabar nan kuma duniya da lahira Allah yana azabtar da mu. Gashi nan kuma muna gani muna ɗanɗanawa. Mai wata ambaton Allah, mai ta istighfari. Dan Allah yana cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Shi zikiri yana da fa'idoji da yawa, musamman kuma kana istighfari irin wannan halin da muka shiga ciki. Domin wallahi fitina ce ta fuskanci ƙasar nan ba kaɗan ba. Kuma duk wanda yake da wayewa a addininsa da duniyarsa ya san cewa siyasa ce kashi uku da wanda turawan duniya suke so su yi mana a ƙasashen Afirka. Siyasa ta farko Shine tajwi'in nas, shine a yunwatar da bayin Allah. In aka yi wata da kai baka ba wancan da ka yi wallahi mana babu, kana cikin yunwa da fatara. Shine tajwi'in nas, a sa mutane cikin bala'i da yunwa ba gaira ba dalili, sai ga sun manta ma me za su yi. Dan abin da za ka yi ma na binciken amfanin al'umma ma kana can kana tunanin me za ka ci tukuna. Ba ka yi zama awa 2 kana bincike na ilimi zai amfani mutane. In talaka ne shi ma kullum kawai abin da ke tunani kenan, baya tunanin wani abu na ci gaba sai yunwa kawai. To kuma sun samu nasara wallahi, sai dai Allah ya kuɓutar da mu, dan yunwa bala'i ce. Na biyu, siyasa ta biyu, tajhilin nas, ne da mutane zama jahilai. Karatun ma ba zai yi ba, ko gani ba? Yanzu inda ake wannan ta'addancin nan, ina suka samu daman za su zauna je makaranta? Ta yaya? Kana ciki zaka ji an jefa maka bom ya tada kai kawai. Kullum cikin abin da ake. Jama'a sun kasa ilimi yadda ya kamata. Dama ga yunwa ma, ina zai ba su yi wani karatu abin nan. To sai a jefa muku jahilci na ina na. Yau ka duba jama'an da ake zuwa ƙauyukan nan, muna da asusu da muke tara, ana tura bayan Allah su yi da'awa ƙauyuka wajen guda 5. Za ka samu mutum fa musulmi ɗan musulma, amma wallahi bai san yadda zai tsarki ba. Tsarki. Amma muna nan a cikin gari muna ta rigima akan zaman hutu, sallama biyu, sallama ɗaya, saboda sun ƙoshi da ilimi. Da bayan Allah suna buƙatar taimako, ku yi amfani da dukiyarku a ajiye malamai a wurin ana suna karantar da su. Nan cikin gari alhamdulillah kullum sai an karatu a masallacin nan. Kullum. Amma su samu sau ɗaya sau biyu ma ya zama aiki. Wani ƙauyen ma gaba ɗaya ba a iyawa kwata-kwata. An mai da mutane jahilai, ba san addinin su ba san duniyar su ba. Ba duniyar ba lahira. Kana ganin wanda ake kama yan ta'adda masu kashe mutane, a ce ma to kai kana karatu ka san kaza, ya ce shi bai san komai ba. Sallah ma ba yi suke ba. Dan bai san muhimmancin ta balle ma yi. Na uku shine takhawifin nas, tsoratar da mutane. In ba kai hankali ba za a tada ku gaba ɗaya ba. An jefa mutane tsoro kawai. Ka duba yadda shugabanninmu aka firgita da su mana na Afirka. Da kai magana sai na iya jefa maka nukiliya ta gama da garin gaba ɗaya, sai kuma ya dinga bin su duk abin da suka ce kawai sai a yi. Al'umman kan za su mutu da yunwa da jahilci da tsoro. Wannan mutane masu riga sun jefa ma shugabannin tsoro, talakawa ma an jefa musu tsoro. Shi zan ce muku mutum za a ga ƙarshen zamani yana tafiya inuwarsa yana tsoron ta wallahi. Kana tafiya sai ga kamar wani yake bin ka guje, sai ga mutum ya ruga ya mahaukaci, inuwa mutum ya jin tsoron ta. Wannan shine babban haɗarin da yake tunkara al'umma duniya gaba ɗaya. Ba wai karatu kawai ba, ka dinga tunanin abin da yake faruwa, ya za mu warware shi. Wayannan su ne fa matsalolin nan guda uku siyasar duniya yanzu. Yunwatar da bayan Allah ga nan kuma al'umma na cikin yunwa. Kai ka iya ci sau biyu sau uku, wani yana nan ko ɗayan ma babu, 001 wani ke samu, wani 000 har guda uku. Ga su nan suna zuwa, sai dai kai abin da za ka iya kawai. Wanda zai zo wani gidan kawai ka bashi kwanon shinkafa ma bai samuwa, inda za ka ɗeba mai ma haka mudinabi ka bashi zai yi farin ciki. Dan ga yara na kuka ba abin da za ba su. Ka gaya mu wannan wani tunani zai yi, ba abin da zai tuna wallahi. Ƴaƴan suna nan ba karatu, jibi a gida. Haka ake so mu zama. Ina fatan Allah ya raba mu da wannan tunani. Wanda suka faɗa cikin wannan sauran ƙasashen mu na musulmi na arewa, a zaɓen nan da suke Afirka, muna fata Allah cire mu cikin wannan musiba. Ga tunan abin sai karuwa yake, sai karuwa yake. Wayannan su ne musibar mu a duniyar nan yanzu. Allah ka tsare mu. Kuma su suke haifar da ta'addanci kala kala. Dan mutumin da zai zo malam yana cikin yunwa, yana neman abinci ta kowane hali, in ba Allah ya taimake ba zai je kashe wani ma ya ɗebi duke shi. Mutumin da yake da jahilci, yanzu ka duba hotuna da suke kashe mutane. Wannan gani wani bawan Allah yana yanka shi yana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, shi kuma mai yanka yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Ayi jahalin hada, wani jahilci ne wannan Allah malam. Mutum yana la ilaha illallah kana yanka shi, kai kuma kana kabbara kana ganin mai kana sunna ne. An gaya musu wannan ma shine aiki, za su samu lada a wurin Allah. Allah ka tsare mu da wannan musiba. Kuma wani musulmi dan uwanka zai maka wannan. Allah ka raba mu da wannan musiba.
Al'amari ya riga rinta, kowa ya addu'a cikin sujudarsa. Ba mu san wanda Allah ta'ala zai tausaya mana ta hanyarsa ba, Allah ya karɓa addu'ar mu. In ba haka ba wallahi abun yadda yake tafiya haka kam abun ba daɗi. Allah ka ba mu mafita a ciki. Mu yawaita ambaton Allah, mu yawaita azkar, mu yawaita azkar, mu yawaita istighfari. Shine ka nake maimaitawa kamar da Imam Hassan al-Basri jama'a suke zuwa wuri daban-daban, kowa da buƙatar shi, ba wani sadabar yake ba, yana gaya musu abin da ya kamata su yi samu mafita. Kamar yadda muke cikin ƙasar nan yanzu, dukkan mu mazan mu da matan mu, yaro da babba, wallahi mu yawaita istighfari. Dan a gaskiya mun riga mun sauka, muna kan shoulder ne ko har yanzu ba mu dawo ba fa. Al'umma gaba ɗaya an bar kan titin gaba ɗaya, an koma shoulder, kaga ko za a wahala. To saboda haka mu istighfari sai Allah ta mai da mu hanya madaidaiciya. Amma a haka kam wallahi za a wahala. Shi yasa Allah yake cewa mu yawaita istighfarin nan. Hassan al-Basri da aka tambaye shi, wani ya zo talauci ya dame shi, ya rasa yadda zai mana, ya ce fa alayka bil istighfar, ka yawaita istighfari, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Ciwo wani ya zo ya dame shi, ciwon suga ne, hawan jini ne, yawaita istighfari, Allah zai yaye maka wannan musiba in dai da gaske yake ba kana da yaqini. Mu wannan sai ce wala gwada yawaita istighfari. Wani ya ce bai da 'ya'ya ne, haka ni ma sai Allah fa wani Allah ya bashi 'ya'yan gasu na ma shi Allah yake ma akwai mai siya ma zai saida su. Wallahi malam shi ne ma yake ma akwai mai siya ma ya saida. Na wani za ga yana 'ya'ya wajen 30, wani 32 sun ishe shi, yana ganin ma ba ni'ima bace, inda zai samu mai siya wallahi zai saida su. Allah ka tsare mu. To kai wata istighfar, shi ga wani ko ɗaya babu, ko ɗaya Allah bai arta ga kuma dukiyar Allah ya bashi, amma Allah bai bashi dan ba. Yasa wannan ni'ima ce mu gane ni'ima Allah ya mana. Ga population malam Allah ya azda mu da shi, amma muna neman mu koma wani abu daban ba amfani. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. To duk wanda ya zo ya ce mai kai istighfari, duk damuwar ta dame ka, yayi wata istighfari tukuna, ka samu karbuwa a wurin Allah, duk abin da ka roƙe zai amsa maka. Wani abu ba baka roƙa ba sai Allah ya baka saboda yawan istighfarin ka. Allah ka tsare mu tsarewarka. Abu na gaba cewa wannan shi zikirin nan najatun ne min al'azab, yana tseratar da bayan Allah daga azaba, don muna cikin azaba a ƙasar nan wallahi. Azaba ta tsoro, azaba ta yunwa, azaba ta jahilci. Wannan abu yayi katutu, ba a wanda zai yaye mana wannan musiba sai Allah. Sai mun koma zuwa gare shi, Allah ya fitar mu daga cikin wannan musiba. Na 12 a wannan littafi, abin da ya kamata mu harar lokacin da muke ambaton Allah, karatun Qur'ani ne, tasbihi ne, ka sa a ranka yaj'alullahu yazkuruni wa man zakara Allah zakarahu Allah. Shi zikirin ne yakan sanya Allah ta'ala ya sanya ka dinga ambata in ka dage, Allah zai ambace ka in ka ambace shi. Shine yaj'alullahu yazkuruni. Yin zikirin yaj'alullah, Allah yakan sanya yazkuruni, ka dinga ambatansa. Yaj'alullahu yazkuruni, yana sanya Allah shi zikirin nan ya sanya kana yi kuma shi Allah ya tuna da kai. Yaj'alullahu yazkuruni faman zakara Allah, duk wanda ya ambaci Allah, sallah yake yi zikiri ne, karatun Qur'ani zikiri ne, tasbihi ko tahmidi ko tahlili yake yi, ko hauƙala ko basmala, duka wannan zikiri ne. To faman zakara Allah, duk wanda ya tuna da Allah, zakarahu Allah, shi ma Allah zai tuna da shi. Kenan in baka tuna da shi ba sai ya ƙyale ka. Allah ta'ala ya sanya mu zama cikin masu yawan ambaton Allah dan Allah ya tuna da mu. To shi ma ƙarƙashin wannan akwai abubuwa da dama. Ladabi na uku kenan, aljam'u bayna dhikri bil qalbi wal lisan wal jawarih. To ana buƙata ƙarƙashin haka din, lokacin da kake wannan zikirin ka haɗa tsakanin zikiri a zuci da harshe da gabbai. Abin da wasu ba sa yi kenan, sai dai ta ihu kawai, Allah Allah Allah. Wannan ba zikiri ba ne ba. Zikiri shine la ilaha illallah, la ilaha illallah, kuma a natse, ba da jama'a ku taru kuna yi ba, kowa ya nasa, kuma ya zama harshen ka na motsi, ka yi shi a asirce. Dole zikirin nan aljam'u baina zikiri bil qalb, zuciya ta san kana zikirin, kana ambaton Allah, wal lisan, harshe ma ya dinga motsawa. Mun buga misali a nan, wasu ba zikiri suke ba, mutum yayi gum haka, kalli baki na gani me nake yi? Ba abin da ke, ba abin da za a bani kuma wurin lada. Amma da ina haka ba, me nake faɗa? Subhanallah, zaka gane ba sai ma ka faɗa ba sautin.
Sai sa sahabbai suke cewa suna gane sallar manzon Allah masu azhar ta hanyar motsin inuwar gemunsa, har suna gane me yake karantawa, saboda harfan na fita inda ya kamata su fita. Sallar azhar ba annabi yake yi, amma sahabbai suna gane sallar nan ta hanyar motsin gemanyarsa, inuwar yadda gemun ke motsawa ma suna gani. Allah ka sa mu dace. To ya kamata ga mutum ya yi ƙoƙari wurin haɗa zikiri a zuci da harshe da gabanka. Haka zo kana sa'a ma Allah, baka tuna baka yi zikiri ba, inda ka san Allah yana ganin da baka aikata ba. To in ka bari, to ka tuna da Allah, ka yi zikiri shi ma. Kenan ana zikiri da gabbai. Za ka yi ƙarya, ka hana bakin ka yi ƙarya. Za ka ci haramun, ka hana bakin ka ya ci haramun nan, cikin ka ya ɗauka, ka ba za ka yadda ba. Za ka rubuta ba haka ba ne, kada ka rubuta. Za ka faɗi gaskiya, ka faɗa, kada ka yi ƙarya. Amma wani baya tuna da wannan, yana ganin kawai zikiri a bakina, amma yana subhanallah walhamdulillah, kuma yana sata. A wannan bai tuna da Allah ba. Shine ma yake nufi a zuci da harshe da gabanka. Yajma'u dhakiru bayna dhikri bil qalbi, dole mutum ya hada ambaton Allah da zuci. Wa huwa istihdaru ma'iyatillah, ya sa a ransa cewa fa Allah na tare da shi, wa muraqabatihi, Allah yana muraqabarsa, yana kallon sa, wa azmatihi wa jalali, idan ka kawo girman Allah da buwayarsa, wa qurbihi, da kuma kusancin da Allah yake da shi ga wannan bawan Allah. Wa bayna dhikri bil lisan, ya hada tsakanin kuma ambatowa da harshensa. Fa innahu min ahsanil a'mal, domin shine mafi kyawun ayyuka, wanda yana zikirin ya san me yake yi, zuciya tana hararo mahalicinta, harshe yana motsawa, gabbai suna aikin su ma ba sai da saba ma Allah ba. Yace wa afdalu ma yatashagal bihi lisan, kuma shine abin da harshe ya fi cancanta ya shagalta da shi. Don wani ya dace ban ya zo mutuwa sai ga ya yi kalmar shahada, sa aljanna ta dubu ya saba la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd, yana yawaitawa. Da ya zo mutuwa dama harshen ya ɗanyanta da ambaton Allah, sai ka je ambaci Allah. Abin da ka saba da shi ba shine fa yake fitowa. Ko waya ce ku duba wani mana, in mutum ya saba ganin tsareci yana turawa, me zai fara fitowa? Shi zai dinga nuna mai tsarecin nan. In ya saba jin Qur'ani ba, sai daga wannan ƙare wannan mai karatu sai a tura maka wannan, sai a tura maka. Haka zuciya take ba. Su ma to nan haka suka yanzu. In suka ga mutum ya saba da ganin wannan, to shine dama yake bi kawai. In sharri ne zai dinga ta fitowa a wayan, ya ta fitowa a wayan. In alkhairi ne sai dinga fitowa. To don haka mu yawaita ambaton Allah da harshen mu. Wa qad qala sallama an sama cewa cikin hadisi, la yazalu lisanuka raqaban min dhikrillah. Kada ka bari ka dage harshen ka ya danyanta da ambaton Allah. Wa bayna dhikri bil jawari wa minhu at-tasbih. Kun ga yin tasbihi gabbai suke yi, bakin ka yana subhanallah, wa takbir da kabarbari Allahu akbar, wa tahlil da la ilaha illallah, wa tahmid da subhanallah, wa gairihi da makamantan irin wannan. Alal yad, mutum yana yi da hannunsa ma ko subhanallah subhanallah subhanallah, gabbai suna aiki kenan. Wani salama kana yaqidu at-tasbih bi yamini, annabi yana tasbihi a lokacin sallah da hannunsa da dama. Ya fi alkhairi. In mutum ya tasbiha ba a cewa bai yi ba, ya yi, amma ga abin da ya fi alkhairi. Ko ba matsala ce da ana kafirta juna akan ta ba, bai kai wannan ba. Saboda haka wannan ne ya fi mutum ya yi amfani da hannunsa ya tsase tasbihi kamar yadda asma yake yi. قال شيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله في أحد مجالسه، شيخ عبد العزيز بن باز ke cewa a ɗaya daga cikin a wani mazauninsa na ilimi, majalisin na ilimi, huwa qabdul asabi wa basdiha, shine wato mutum ya haka da yatsansa ya kuma saki, ya haka ya saki, ya haka ya saki, ya zama ka gaban nan suna aiki kenan, gaban ka ma suna aiki, ga harshe yana yi. Shi ake cewa to a haɗa ga zuciya kuma ta ƙudurce, ka san me kake yi, ba hankali ka yana wani ba kuna kana ambatan Allah. Fa hadha jam'un bayna dhikri bil qalb, wannan shi ake ce mai hada zikiri a zuci, wal lisani da harshe, wal jawari da gabbai, wa huwa a'zamu shay, shine mafi girman al'amari. Fa inna shaksa hina idin yakunu mashghulan billah ta'ala bi kulliyati. A lokacin ne mutum ya hada wani abun guda uku, ambaton Allah a zuci, ambaton Allah da harshe, ambaton Allah da gabbanka, to a lokacin ne bawa yake shagaltuwa, ba abin da ke gabansa sai Allah gaba ɗayan jikinsa. Wallahu musta'an, Allah shine wanda ya kamata mu nemi taimakon shi. Yace wa min zikrillahi ta'ala bil jawari, daga cikin ambaton Allah da gabbai, istimaluha fi da'atillah. Idan mutum ya amfani da gabbansa wurin ambaton Allah, tafiya masallaci, Kai amfani da gabanka, shi ma zikiri ne. Wa zalika fi kulli waqtin mimma yaqtadi, a kowane lokaci. Wal bu'du amma harrama Allah, kun ga ne santa duk abin da Allah ya haramta wa bawa, shi ma ambaton Allah ne. Yace fa inna hadha min zikril jawari, shi ma na ce mishi ambato na gabbai, ya daga cikin ambato na gabbai shi ma da mutum zai yi. Yace al-adabur rabi, wanda mun karanta na gaba na 13 za mu karanta shi. Kuma koma littafin kuma yake cewa daga cikin abin da ya kamata mu hararo a zuciya lokacin da muke zikiri, mu gane cewa sababun li an yakuna Allah ma'i. Shi ambaton Allah da zikirin nan dalili ne Allah ta'ala ya kasance tare da kai ko da yaushe, don kana ambatan shi ko yaushe Allah ta'ala na tare da kai. Muna fata Allah ta'ala ya kasance tare da mu ko da yaushe. Mutum ya yawaita ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya samu abin da yake buƙata duniya da lahira. Allah ta'ala ya sanya mu dace gaba ɗaya. Yake cewa al'adab al-khamis alladhi min biyar ƙarƙashin wannan al-bukha'u wa linul qalbi ma'a dhikr. Yace idan mutum ya ambaton Allah akwai al-bukha, kuka, wa linul qalbi da kuma taushin zuciya lokacin da ke ambaton Ubangijinka. Fa inna man zakara Allah fa baka, wanda yake ambaton Allah katin Qur'ani yake tasbihi yake yi, a'a tuna ya hararo wata aya ne ko wasu ayoyin Allah, fa baka yayi kuka, kana mustahiqqan li a'zami al-ajr, wannan ya cancanci mafi girman lada. Idza ya ce idza kana mukhlisan fi buka'i, inda yayi kukan dan neman yarda Allah, ba dan a ce a mutum ne mai tsoron Allah ba, dan aka samu wannan kuma abu ya lalace. Wa khususan idza kana khaliyan bi nafsi, musamman lokacin da ya tuna da ubangijinsa ko yana karatun alqur'ani mai girma, sai ya zubar da hawaye a lokacin shi kadai, ba kowa daga shi Allah. Faqad qala sallama an sama yana cewa sab'atun yazilluhumullah, wa'annan jama'a guda bakwai masu wa'annan sifofi guda bakwai Allah zai musu inuwa fi zillihi, a cikin inuwarsa gobe kiyama, ran da ba wata inuwa sai inuwa Allah. Sai ya ce a cikin hadisin wa rajulun zakara Allah, da mutumin da ya ambaci Allah khaliyan shi kare, fa fadat aina, sai idanun su dinga zuba da hawaye shi kare. Wani za ga ni'imar da Allah ya mai yake tunawa, ga wani babu, amma kai Allah ya ma kaza, ya ma kaza, ka tuna hawaye, ka yi hawaye saboda tuna da ni'imar Allah. Wani kwana yake fa cikin yunwa ba, kai ko abincin ma an ka so ka ci sau bakwai ma, sai ka ce dabba, ka ci ka ci ka ci har ma a zubar. Wasu ba godiya Allah. Shi ko wannan ya nemi sau ɗaya ma ya ci babu, sai ka tuna da Allah da wannan ni'ima da Allah ya ma, hawaye yana zuba kamar yadda ɗaya daga cikin magabata sahabbai yayi, mutum miliyoniya ne, Abdurrahman bin Auf, Allah ya mai rahama, Allah ta'ala ka yarda da shi ya rabbal alamin. Ya zo cin abinci da azumi, baya cin abinci shi kadai, da abinci an kawo mai kuɗi ne, multimiliyoniya, ya zo garin Madina bai da ko sisi, ya ce a nuna mai hanyar kasuwa, an bashi gida da kuɗi ya kasuwanci. A'a, ya ce a'a, ku nuna mai hanyar kasuwa, ni ma na nuna. Aka nuna mai, kuma Allah ya albarka cikin wannan, har ya zo ya aure. Annabi ya gan shi yana sheƙi, ya ce Abdulrahman bin Auf, me ke faruwa ne? Ya ce manzo Allah na ya aure. Yanzu ya yi aure ma annabi ba bai sani ba, amma kai za ka yi kowa sai ka gaya wa. Akan me? Wannan ita ce sunna fa. Bayan an yi ne sai a faɗa, amma kafin a yi ba sai ka faɗa ba. Ya yi aure, ya ce ka yi walima ko da da akuya ne. Kasu sabai ba talakawa ba ne na ƙarshe irin ba, sun za su yi bauta da Allah ya maka wata ni'ima, gida ne a'a ka samu, ko wani abu ne na ni'ima ka samu, za ka yi walima, a samu dabbobi kyawawa a yanka, a samu kaji mana shekararru kana burush da su, aka ga lafiya ne, ana ci ana jin daɗi, ana godiya ga Allah ta'ala. Ka yi aure ka samu ka yanka dabba, jama'a su ci nama. Ana buƙatar haka, ko da da akuya ce a yi, shi ne mafi ƙaranci ma kenan, ko da akuya kai. Allah ta'ala ya taimake mu, raba mu da talauci. In ka ji ana kama kame to babu ne. Kenan wannan wanda ya ambaci Allah yana shi kaɗai ya zubar da hawaye, to gobe kiyama Allah zai sa shi wata inuwa ran da ba wata inuwa sai inuwarsa, matuƙar yayi don Allah. Wa khususan inda sima'il Qur'an, musamman ma lokacin da mutum yake jin Alqur'an mai girma. Ka duba wannan bawan Allah, ba abinci aka ɗauko shi Abdurrahman bin Auf aka aje a gaban shi zai buɗe baki kawai ya fashi da kuka. Me yasa? Yana tuna dan uwansa ambasadan Madina, wa zai tuna musu shi wanda manzo Allah ya fara cewa ya je Madina.
Barakallahu fi. Mus'ab bin Umair shine farkon ambassador musulmi da aka aika shi. Amma wannan bawan Allah wani abun mamaki ba, uwar shi tana daga cikin masu kuɗi a garin Makka. In an mai wanki ma, 'yan matan Qurayshawa wanda suke ji da kansu, kayan abin nan, ruwan wankin da aka mai nan dan su samu turaren nan suke jefa kayan su ba. Amma da ya musu suka yi baran baran da uwar ta ƙi yadda da shi, aka dinga mai azaba har Allah ya koyar da shi ya tafi Madina. Dan shi ne malami ya koyar da Alƙur'ani mai girma, ya karantar da fiqhu, ya musu sallah, ya musu alƙalanci. Har annabi sannan daga baya annabi ya zo ya same shi a wurin. Shi ne malamin Madinan nan, Mus'ab bin Umair. Abdullahi Abdurrahman dan Auf ya yi kuka saboda ya tuna da yanda yake da ya rasu, likafanin za a rufe ambassador babu, wallahi babu shi, sai dai a jari da a rufe kan, an ja kan a rufe kan, sai ya ga kuma kafa ta bayyana. Annabi ya ce ku samu ganyen gamba a rufe, dan muhimmancin shi ne a rufe kan shi ne mai muhimmanci da tufafinsa, ganyen gamba kuma a rufe kafarsa a sake a kan a rufe shi. Yace yana tsoron kada fa a ni'imar gaba ɗaya ta duniya da lahira an haɗa mai a duniya ne kawai, shine yake kuka kada ya zo bai da wani rabo a lahira ba, abinci ba zai ci ba. Yana tunawa da ni'imar da Allah ya mai yana kuka. Amma kana ci kana ganin wayanka ne, kana ganin dabararka ne, kana ganin ƙarfinka ne, kana ganin iya dabarunka ne ka tara kuɗi. Wallahi ba haka ban, taimako Allah ya maka, gode mishi. Allah ta'ala ya tsare mu. To saboda haka akwai ayoyi da dama, ba lokacin za mu kawo su, amma ambaton Allah ya sa jikin bayin Allah ga ya raunana, ya abin nan ya risina, kaga hawaye yana zuba zuwa gare su, suna samun natsuwa kuma, kamar yadda Allah yake ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, wanda suka yi imani suna samun natsuwa, zukatan suna samun natsuwa da ambaton Allah. Allah ku saurara inji Allah, bi zikrillah tatma'innul qulub, da ambaton Allah ne zukata suke samun natsuwa. In baka samun natsuwa sai ka karatun alqur'ani mai girma da tasbihi da tahlili. Ladabi na gaba za mu karanta sai mu tsaya ko saboda lokaci. Yace al'adabu sadis, ladabi na shida, khafdu sauti bizikr. In za a yi ambaton Allah zaka ce subhanallah walhamdulillah, ka yi shi da sauƙaƙƙen murya, ba ka ɗaga murya sama ba. Fa inna hadha aqrabu lil ikhlas, domin wannan yafi kusa da ikhlasi yi don Allah. Amma kana ɗaga murya kana so su san cewa ka iya karatun Qur'ani ne, kana so a ce kai zakiri ne, wal khushu yafi kuma samun natsuwa. Wa qad wajada Nabi sallama ashabahu yarfa'una aswatahum, wata rana annabi ya ga sahabbansa ya same su ɗaga murya bi takbir da kabarbari fi safarin, a tafiya da suke, Allahu akbar, Allahu akbar. Faqal ayyuhan nas, annabi ya ce ya ku jama'a, irba'u ala anfusikum, ku sausauta kan wannan Allah, ku yi a hankali. Innakum la tunaduna asammun wala ga'iba, ba kuna kiran bebe ba ne wanda baya ji ko wanda baya nan, Allah na tare da ku, amma ba sai kun daga murya sama ba. Innakum tad'una sami'an qariba, ku kuna kiran wanda yake mai ji kuma yana kusa da ku. Wallan tad'unahu aqrabu ila ahadikum, wanda kuke kiran nan kuna ambaton shi ya fi kusanci zuwa ɗaya daga cikin ku in unqi rahilati, fiye da wuyan abin hawa. Allah ya fi kusa da kai fiye da raƙumar da kawo kanta ko raƙumar da kawo kanshi. Ku duba kusanci ba ga ka ga wuyan raƙuminka da kake kansa, to Allah ya fi kusanci fiye da wannan raƙumar da kake kanshi. Dan me zaka dinga ba kana ba kanka wahala? Wannan yake nuna mana wannan shine zikiri na musulunci. Ba za a dinga ɗaga murya ba ana abin nan, dan nan ba musulunci ba ne. Yadda musulunci ya koyar ga yadda ya koyar, kuma sama ya ga suna ya ce musu kuskure ne su gyara. In kai ma kana neman gyara ka samu lada, to haka ya kamata ka yi. Ina ganin za mu tsaya saboda lokaci. Allah ta'ala ya taimake mu taimakonsa. To da haka wannan shine darasi na 60 a cikin wannan littafi, wanda za mu tashi a namba ta 14. Idan mun zo, Allah ta'ala ya sa muna da rai da lafiya, Allah ta'ala ya karɓa ayyukanmu gaba ɗaya. Idan akwai tambaya sai a yi, babu tambaya sai mu tsaya. Amma a daure a yi tambaya akan darasin da muke ba, domin kada ku manta da abin da makaranta, domin darasin yana da muhimmanci gaya, dan yana taimakawa ba ya samu alkhairi masu yawa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am malam. Yawa, wani ya yi tambaya ya ce to idan mutum yana gudun riya dan abun gudu ce yi dan wani ya gani ya yi ba maka, sai ya ce to yana iya a zuciya. A'a, ai shi kala uku ne. Akwai zikirin bil lisan, da harshe, shi ma zikiri kake, Akwai bil qalb, akwai bil jawarih, da gabbanka. In kai ga shedan ne yake gaya maka wani zai ce kana za a ce ma kana yi dan wanne, to ka bar wannan saboda wani zai ce kana riya, shi ma riya ne. Mun gane magana kuwa? Abinda manyan malamai suke cewa kenan, Imamu Zahabi da sauransu, cewa barin wani abu dan wani zai ce na yi riya, barin ma shi ma riya ne. Kana nema ka gudda ranar kuma ka afka cikin wata rigima kuma. Kawai ka tsarkake niyyarka, ka yi don Allah kawai. Tunda an ce a yi da harshen, ka yi da harshen. Kamar azumi ne, da annabi ya ce idan wani ya zo yana neman ka da rigima, yana so ku yi faɗa da azumi, zaka ce mishi inni sa'im, ni na azumi. Shin wannan faɗar ba riya ba ce? A gurin ka za ka ga riya ne ko? Amma wani manzo Allah wannan ba riya ba ne. Saboda shi ne sunna ta koya mana. Kar ka biye mai ku dinga rigima. Dan baka da lokacin wannan. Ka kai ka koma duniya ma a ce baka taɓa ko rigima da kowa ba, ka huta ba. In dai ba kan gaskiya ba. Amma wani yana neman wanda za su tafi lahira kawai. Kai kuma ka biye mishi ku dinga rigima kuna jayayya, daga ƙarshe sai ga abu ya lalace. Allah ya taimake mu. Saboda haka ba a yin wannan zikirin a zuciya kaɗai kawai. Ana so a halatto da zuciya a san ana zikirin. Zuciyarka tana tare da Allah tabaraka ta'ala, shi ake buƙata. Amma harshe dole ya motsa, dan bai motsa ba ba ladan za a baka yi. Sai dole harshe ya motsa ake ba da lada. Yasa mai hatara, hatta karatu na sirri harshe zai motsa, amma sautin ne ba za ka fita da shawani ji ba. Shine ai sirri. Amma mutum ya gomba bai karanta komai ba, ba abin da yi. Allah ya tsare mu. Shikenan ko? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Eh. La hawla wala quwwata. Allah. Allah sauka. Eh. Shandam, eh, haka. Allah sauka, Allah saka da alheri. Wato abin da yake magana shine da a wannan ta yi ƙaranci gaskiya. Wasu wuraren suna nan fa ba san Allah ba. Wasu kuma sun ɗauke su suna ma bautar wani Allah ba Allah ba. Cikin malamai ana bauta musu. A wannan hatsari ne fa. Domin aƙidan ne to yanzu wannan al'amarin bai yiwuwa ne sai da dukiya. Sai da dukiya. Nan ne masu za su shigo a tafi da su ma su ga abin da ake yi. Don mutum ya samu lada. Haka magabata suka dinga yi da dukiyarsu, da iliminsu, da ƙarfinsu suna shiga a yi. To amma abin ya yi ƙaranci, masu taimakon sun yi ƙaranci da yawa. Inda kowa zai yi wannan da an samu nasara, amma an bar mutane cikin jahilci. Shi yasa da wani ya zo ya gaya musu komai, in ka ji yadda ake ko yanzu ma ba ma kafafen watsa labarai za gani, wani zai fito ba ya ce wani Allah ne. Mutum ba. Wannan irin sharri ne wannan mafi girma a ƙasar nan, ko ba wanda zai ce kala. Sai dai malamai wanda suka yi wa'azi ce wannan bai dace ba, kafirci ne bai dace ba. Iyakarta kenan, amma ba wani hukumar da za ta hana, saboda kuma da inci ya faɗa abin da ya ga dama. Allah ya tsare mu. Yace Malam Abubakar ya sha jan hankali cewa fa lalle a riƙa shiga a koyar da mutane, ayi karatu, ayi karatu shine abin nan. To amma mutane babu, an rasa yadda za a yi. Muna fata Allah ya sanya masu kuɗin mu su ji wannan, su yi abin da suke iyawa. Amma kan gaskiya abin mutane suna mutuwa da jahilci. Kuma yadda faɗa shine abubuwan nan guda uku da lissafa farko. Jahilcin nan fa yayi yawa, shi yasa in mutum ya wani abu za ka yi mamaki. Yanzu ku duba limamin Maru da ake magana. Wasu kuke da kun gani ko? Irin walaƙanta ne wannan mutane suka yi. Bayan an kama wannan bawan Allah, an samu ƴaƴayensa a sa dutse a wuta yayi jajawur, yaro ɗan shekara 2 a sanya mai a ƙafa, Sai kafa ta fashe ya mutu a haka. Ɗayan ma a yi mishi haka, aka dinga musu ba duk an kashe su. Kuma ana gani ba abin da za a yi. Ɗan ta'adda ya ce wuri kaza ku tashi ku bar ƙasar, kuma su tashi suna gudu. Wannan ƙasƙancin ya kai ƙasƙanci wallahi. Sai dai mu ce ya Allah ka mun tuba, Allah ka yafe mana. Dan wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Mu yi istighfari kawai dan an riga an kai ƙarshe. Kuma abin tafiya yake, kada ka ce ai kai ka tsira, wallahi baka tsira ba. Sai yasa dole mu tashi mu yi addu'a mu gyara halayenmu. Kuma abin da mu iya kenan, shugabanni kuma Allah tusa musu tausayi su sa ƙarfi da ƙarfi a yi abin da ake iya don daƙushe ƙarfin wayannan bayan Allah. Dan wallahi ƙara shiga suke ba ta ko ina, kuma ba sai Sokoto ba, ba sai Katsina ba, ba sai Maiduguri ba, ko ina ya rikice ba. Inda ba a je ba din ba su da yawa. Kuma da haka da haka ake tafiya. Muna fata Allah ka daƙile wayannan mutane, Allah ka mana maganin su. Wannan bawan Allah da ya su kuma wannan limami Allah ya yafe masa da sauran bayin Allah da ake banda farko sani kenan ba aka ce aka faɗa. Suna nan birjit, ba su da iyaka wallahi. Wanda ake kashewa masu ɗan galihu ne ma ake iya faɗa ma an kashewa ne, wani ma wa zai sani ma. Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah sa mu yi amfani da dukiyar mu don cin nasara. Na'am.
Na farko dai an samu 6,730. Sai na biyu kuma sanarwa ne na ayyukan da za mu yi na ɗalibai.
Na'am.
Bayan
Na'am. Allah sa alkhairi. Akwai ƴan uwa sun tara 6,730. Allah sanya albarka. Da shi ake shiga ɗaliban mu da suke karatu a nan wurin ba su samu zuwa ba, mu bincika me yasa ba su zo ba da sauransu. A yi abin da ake iyawa. In mutum ya yi wa kanshi ba. Ina fata Allah ya karɓa mana. Kowa ya abin da yake iya kafin lokaci ya yi. Na gaya muku cewa daɗin nan fa ya ƙare ba. Sai dai maneji kawai. Kai da baka kai shekara 60 ma wanda daɗi ka ji a duniya. Shekara 70 ba abin da ka ji wallahi. Da saboda kada ka zo mutum ya asara ba duniya ba lahira. Ba ƙaramin fitina ba ce, ka tsaya ka bauta ma Allah kawai. Dan abin ya riga ya rikice gaba ɗaya. Allah ka yafe mana. Allah ka kawo mana mafita. Har yanzu mu ce rai ba Allah zai ba mu nasara. Allah ka ba mu nasara akan haka. Ko kuma ɗalibai kada a manta akwai mitin gobe bayan karatun Dakta, bayan abin nan kenan ƙarfe 5 an tashi karatu akwai abin nan taro da za a yi. Saboda wannan tafiyar da abubuwa da ya kamata a bincika ɗaliban da ba a ganin su me yasa ba sa zuwa, kila akwai wata larura ne ko ba lafiya ne, da wannan abin da kuke tara a je a gansu. Muna ko wannan buƙatu, muna fata Allah ya albarka cikin dukiyar ku, wanda aka ba da Allah karɓa, wanda kuma bai da shi Allah ba shi ladan niyya. Niyya kawai inda muke karatu yanzu. Ban da abin da zan ba da amma ina da niyya a zuciyata Allah ya sani. Babu dole a ciki ba. In za ka yi kai don Allah kawai, in ba ka iyawa kar ka damu kanka. In dai kana da niyya kyakkyawa Allah zai biya ka. Muna fata Allah ya biya mu gaba ɗaya. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Wannan ƙasa ta mu da take tangal-tangal Najeriya, Allah ka tsira ta lafiya. Allah ka tsira wannan ƙasa, Allah ka tsira ta kan turba madaidaiciya. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Akwai dai wata ƴar uwa da muke ita ma cikin masu taimakon marayun mu. Muna fata Allah saka mata alkhairi. Ba lafiya tana Indiya, muna fata Allah ya ba ta lafiya. Hajiya Maryam Dukko da shi mijinta Jere su, muna fata Allah ya Garba Dukko, Allah ya gafarta mishi. Akwai dan uwa shi ma wanda yake taimaka addinin nan, ya taimaka ƴan uwa, shi ma ce ku sa shi addu'a, ko wasu bukatunsa masu yawa, muna fata Allah ya biya masa abin da yake na alkhairi, Allah ya biya masa. Mu ma da muke zaune a wannan wuri, Allah ka san bukatocin mu gaba ɗayan mu, Allah ka sani, Allah ka biya mana. Ƴaƴayen mu Allah ka musu albarka, Allah ka ba su alqur'ani mai girma, Allah ka ba su alqur'ani mai girma da aiki da alqur'ani mai girma. Allah ta'ala ka taimake mu taimakonka. A marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, mamatan mu Allah ta'ala ka gafarta musu, iyaye da kakanni gaba ɗaya. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ba za mu iya ba, ba mu da wani ƙarfi, ba mu da dabara sai gare ka ya rabbal alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhuma karhuma bina ya rabbal alamin. Allahumma ruhuma karhuma bi ibadika al fuqara. Allahumma ruhuma karhuma bi ibadika al masakin. Allahumma ij'al Nigeria bilada amnin wa amanin wa salamatin wa islamin. Allahumma ij'al Nigeria sakha'an sakha'a وسائر بلاد المؤمنين. اللهم انصر إخوان المسلمين في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة يا رب العالمين. اللهم ارفع راية الإسلام في نيجيريا، اللهم ارفعها ولو كره المنافقون، اللهم ارفعها ولو كره الكافرون، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم عليك باليهود وإخوانهم، اللهم عليك باليهود وإخوانهم، اللهم عليك باليهود وإخوانهم والنصارى وأنصارهم والشيعيون وأشياءهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم ارفع رايتك في كل مكان، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم تقبل دعاءنا ولا تردنا من الخائبين. اللهم أغثنا يا رب العالمين.
اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا ولا تأخذنا بما فعلنا ولا تأخذنا بما فعل السفهاء منا. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والبغض والحسد يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عبادك الطاهرين الطيبين. اللهم افتح لنا أبواب الخيرات. اللهم افتح لنا أبواب الخيرات. اللهم افتح لنا أبواب الخيرات واغلق لنا أبواب الشرور يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.